Kannywood wanda aka shaida cewa an kashe musu kuɗaɗe da yawa, sannan kuma ana hasashen cewa su ne fina-finan da suka fi kawo kuɗaɗe a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Daga cikin waɗannan fina-finan akwai fim ɗin nan na Ɗan Marayan Zaki na Sarki Ali Nuhu a shekara ta 2014. Wannan fim na Ɗan Marayan Zaki an tabbatar da cewa fim ne wanda ya ci kuɗi sosai, sannan kuma ya kawo wa masu shirya shi kuɗaɗe waɗanda ba a tantance dai yawan kuɗaɗen da ya kawo ba, amma tabbas an samu kuɗi a fim ɗin Ɗan Marayan Zaki. Fim na gaba wanda ake hasashen cewa an samu kuɗi, wanda kuma shi ma dai an kashe kuɗi sosai daga ɓangaren shirya shi tun daga farko har zuwa ƙarshe, har zuwa fitar da wannan fim da kuma cin kasuwarsa, an kashe masa maƙudan kuɗaɗe, sannan kuma an samu kuɗaɗe. Wannan fim shine fim ɗin Jinin Jikina na Adam A. Zango a shekara ta 2012 aka yi shi. Fim na gaba wanda shi ma ya ci kuɗi, ya ci kuɗi, ya ci maƙudan kuɗaɗe, ya ci miliyoyin kuɗi, shine fim ɗin nan na Sarki Ali Nuhu mai suna Sai Wata Rana a shekara ta 2015 shi ma. Wannan fim na Sai Wata Rana an tabbatar da cewa shi ma an kashe masa kuɗi kuma ya ci kuɗi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Fim na gaba wanda shi ma ya ci kuɗin shine fim ɗin Nas na Adam A. Zango a shekara ta 2021. An shaida cewa yana cikin fina-finai na Kannywood masu matuƙar tsada saboda salon da aka yi amfani da shi. Fim na gaba wanda shi ma na Kannywood ne shine The Right of Choice na Maryam Booth da wasu daga cikin 'yan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wanda aka shirya shi a shekara ta 2016. Wannan fim na The Right Choice ya ci kuɗaɗe, maƙudan kuɗaɗe ma kuwa, kuma an kashe masa kuɗaɗe, sannan kuma an samu kuɗaɗe. Waɗannan su ne fina-finai a tarihin Kannywood wanda ake hasashen cewa an kashe musu kuɗaɗe sosai. Sai dai a fim ɗin da aka tabbatar da cewa ya take waɗannan shine fim ɗin na Mai Martaba Prince Daniel Aboki ya shirya shi, wanda wannan fim an tabbatar da cewa fim ne wanda aka kashe masa maƙudan kuɗaɗe, kuma shi ma ana sa ran cewa an samu kuɗaɗe daga wannan fim, domin fim ne da aka yi shi international film, sannan kuma ya shiga gasa ta fina-finai na duniya, sannan kuma ya yi nasarori da dama.